Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokacin a cikin cigaban karatun littafin mai suna Khadija Sabrin, kashi na 10. Shi bayanin nata ma ya so ba shi dariya. Ya fuske ya ce, waye zai gane kwatancin nan naki? Faɗa min yadda zan gane. Kina ɓata min lokaci. Saboda bai fuska ce kamar za ta ba ce, to ni ma ban san sunan unguwar ba ya Beauty. Amma mu je zan gane. Bayan ya can ta faɗa tana nuna mishi bayan su. Duk yanda Anwar ya so fusgiya sai da ya ɗan yi dariya sosai. Yanayin dariyar da yadda take magana ya ba shi dariya kafin ya bayan yadda ta faɗa. Hanyoyi ringa bi da ita sai sun yi nisa ta ce ba nan ba ne. A sauya sosai Anwar ya fara gajiya, ya lura shiriritar da shi yarinyar ke sanyi. Fakin ya tare da ya kalle ta fuska ba wasa ce, saukar mu a mota tunda baki san inda zaki ba. Ina da aikin yi. Saboda na jin haka ta fashe da kuka tare da fara daddara kafa a mota. Tana kukan sangarta ta ce, Allah ba zan sauka ba sai ka maida ni gidanmu. So kake a sace ni a yanka ni a yi wa mam ɗina da dad asara? Ni dai sai ka kai ni gida. Sakato Anwar yana kallon ikon Allah. Yana ganin sangartattun yara, amma tun da yake bai taɓa ganin mai sangarta wannan yarinyar ba. Tsaki ya ga a ran shi don ya tsani ya ga yara na sangarta. To ni na sai ki fito ne? Idan ni din ma ɗan yankan kan ne haka kawai ki makale mun, to bari na kai ki wajen yankan kan. Ba shi kenan ba? Ta tsinka muryar shi lokaci guda ta haɗiye kukan. Kallon shi sosai ta ƙare masa kallo kafin ta turo baki ta ce, ana san kai ba ɗan yankan kai ba ne. Baka yi kama da su ba. O dama har kama gare su? Ya faɗa yana tada mota ya bi hanyar. Ko Allah zai sa a dace. Yi mana, ai da na gan su zan gane su. Shiru ya mata, jin ya shiru ita ma ta shiru tsit motar ta ɗauka ba ka jin komai sai sautin gidan rediyo. Kallon shi ta dinga yi kawai sai ta dinga ganin yana yanayi da maɗinta, musamman idanuwansu da yanayin kuma fatar su. Kasa yin shiru ta hankali ta ce, ya Beauty, kai ma ɗan nan garin ne? I, ya ba ta amsa ta gaice, to kai ina ne gidanku? Duniyar sama ya sake ba ta amsa. Kenan yanzu saman za ka koma? I, ko kina zuwa? Make ka faɗa ce ta ce, in je ma ko ka aljani ne? Ya sunan mamanka? Wallahi kana min yanayi da mam ɗita. Ta ƙara jefo musu tambaya. Ɗan saki ya ja ce, kin fiye surutu. Aku kawai. Harawa ta kalla mushi tare da juya daradarin idanuwanta. Daidai ya juyo. Ware idanuwa ya ce, ni kike harara? Kau da kai gefe dai ta ce, ni ba da ke nake ba. Daidai zai gifta ta wajen wasu masu gashin kaza idan ta kai wajen. Cikin ɗaga murya ta ce, wayyo ya yi Beauty, don Allah kaza ka saya min. Gani yana shirin wucewa sanya ta rufe hannunsa kaɗan yana ta canja musu hanya su yi hatsari ba shiri ya taka birki. Cikin ɗaga murya ya ce, wai ke baki da hankali ne? Da kin sanya mun faɗi fa. Ya faɗa yana sakar mata tsawa. Kuka ta fashe da shi kamar ya dake ta. Sai sana ce ka tsaya ka siya min kaza fa kaƙi. Ba za a saya ba, ajiyar kuɗin kika bani? Wallahi idan baka yi wasa ba za Wallahi idan baki yi wasa ba zan sauke ki a tsawon daren nan. Daga haɗuwa da ke kin liƙe mun sai ka ce na haɗa dangi da ke. Duk kin caja mun kai sai gararan ba kike sanya ni a gari. Cikin shagwaba ta ce, to dama na ce ka to ai dama ni ban ce kai dangi na ne ba. Me zai haɗa ni da kai? Haɗuwar join ne kawai fa. Ni ka sai mun kaza. Idan mun je sai na biya ka, ko in ce zan sa a biya ka, don Allah karanta mini ko kuma ka saya min kyauta. A waƙa ma kika ce ko to ba zan ranta ba. Kuma daga wajen nan in dai har baki gano gidanku ba zan sauke ki ki nemi gidanku. Na biya ya Beauty, wallahi in dai ka sai min kaza zan gano gidan. Sannan ma rance ne za ka ban, da mun je gida zan samu mi ta baka. Banza Anwar mata tare da fita bayan minti 3 bai dawo tare da leda ba tare da ya kalle ta bai ajiye mata kan cinya. Cike da murna ta ce, na gode ya Beauty. Ci gaba da tuƙi ya nufi wata hanyar ko Allah zai sa a dace. Yana tuna sunan da talakawa mishi ya Beauty, ke gidan wa ya zama yayanta in banda kawai mace ce da ya sauke ta. Dan dai bai san wani hannun za ta faɗa ba. Tuni yanke shawarar in Har bata gano gidan ba, ganin 11 ta wuce, gwara kawai ya kai ta gidan rediyo. Saburin bula kaza ta ta wuce sosai, naman yi mata daɗi. Har wani lumshe ido take. Ta gefen ido Anwar ya kalle ta, ya girgiza kai yana jinjina wata yarinya. Bata san shi ba ta makale mishi, to da a ce shi ɗin mugu ne fa. Ya tabbata da bata faɗa hannun nagari ba da komai zai iya faruwa. Tana cikin ci ta ga za su wuce wajen da ake sai da fruit da lemu. Da cewa sai tana kallon ta ta yaji ki dan Allah ga fruit na. Ka sake ranta mun sai a yi lissafi. Wata harara ya banka mata, ganin aka yi sanya ta fashewa da kuka. Tsaki ya ja, bai san lokacin da ya sakar mata tsawa, wanda hakan ya ƙara rudar da ita. Dace setin kansa ya tare da duba agogo, ƙarfe 12 saura. Tsaki ya ta fita ya sayo mata tare da filla mata. Cikin sauri ta amshe tare da ajiye naman kazar. Fakar idonsa sai tare da musu gwalo. Tunani ya yi kawai gwara ya kai ta gidan rediyo don ya gaji da gararan ba da ita a gari, kar ta ja mishi masifa. Wani tunani ne faɗo masa, kallon ta ya ce, ba ki da namba wannan naki da kika haddace a kira? Tana can gwanda ta ce, na haddace ta mom, ta faɗa muryarta ma ba ta fita. Sakamakon cika mata baki da gwanda ta yi. Dama kin san akwai namba a kan ki kika ta sanya ni wahala, sai ka ce kin samu direba? Mancewa ne fa ya Beauty, ta faɗa hankalin ta kwance. Ta yi damuwar ta gushe tunda ta samu abin da take so. Kar ki ƙara ce min wani beauty, ya faɗa yana haɗe gidan sama da ta ƙasa. Tare da miƙa mata wayar sai ki sanya ki kira ki tambaye ta unguwar. Amsa ce ta sanya lambobin mom gimbi mom ta ɗaga. Lokacin ta gaji da kuka, har gidan rediyo an tafi ba da cikiyarta. Hello mom, baby ce. Lokaci guda mom ta zabura ta miƙe ta ce, baby, na kika je kika tayar mana da hankali? Kina ina? Bata ba mom amsa ba sai cewa ta yi, ya sunan unguwar ku mom? Cikin sauri ta ce, Le out. Ta faɗa masa kafin ta kasa wayar ta goge lambar mom ta miƙa mishi. Ci gaba da ciye-ciyen ta har bata san sun zo unguwar ba. Kina iya gane gidan yanzu ko sai an kira ta? Tunda na kula kwakwalwar ta ki cunkushashiya ce, ba kya ganewa. Da gani ko a gilas ba kya ja. Hararar wurin ta ɓalla masa tare da turo baki gaba. Ƙara waro ido ya ce, ni to mene a cikin daren nan har ma idon ka ya gani maka? Ta faɗa tana turo baki tare da ƙarewa unguwar kallo. Kasancewar akan hasken fitul ya sanya ta gano ƙofar gidan nasu. Man wata naunanniya ajiyar zuciya ta sauke. Gabanta ne ya faɗi tuno bashin da ta ci na uban sai ya dai mata. Kayanta ta haɗe a leda guda tare da buɗe murfin motar ta fita da gudu kafin ta juyo ta ƙarfi ta ce, ya Beauty, dama wayo ne maka, na ci banza na ƙoshi. Sannan ka yi yawo da ni a gari. Dama so nake na gari kuma ka yi min sayayya da kuɗin ka, na gode. Sai mun haɗa a lahira. Dan ba za a ƙara gani na ba har abada. Ba a garin nake ba. Tana zuwa faɗa haka ta ƙarasa a guje. Anwar ya rasa dariya zai yi ko haushi, bai taɓa haɗuwa da wacce ta masa wasa da hankali ba irin wannan yarinya. Babban haushin shi na da gangan ta ɓata mai lokaci ya riƙa yawo da ita, wanda bai san ta faɗa masa ba ne kawai saboda tsabar shaƙiyanci. Sannan maganar ta tashi banza, ita ta so ta bashi dariya. Ga haushin shi na ashe layin sa Hajja nema. Tun farko rashin sani, juya kan motar shi ya wuce kai tsaye gidansa dan ba zai shiga masarauta da daddaren nan ba. Sosai mun suka yi mamakin ganin Sabarin hankalin ta kwance, su kuma ga baki ɗaya ta tayar musu da hankali. Dan maman Katsina ko gida ba ta tafi ba. Ko da suka tambaye ta bata ɓoye musu komai ba. Sosai maman Katsina ta ƙara jinjina wata da rashin ji irin na Sabarin. Kawai ta makale wani bata san shi ba, don ma Allah ya taimaka mutumin kirki ne. Da ta haɗu da na banza da ya lalata mata rayuwa. Faɗa sosai maman Katsina ta mata akan yawo da kuma yarda da waɗanda bata sani ba. Kafin mom ta ɗora nata, tana ganin haka ta shige wata ɗaki ta kwanta. Ta jima tana dariyar wayan da ta yi wa mutumin nan ya mata sayayya. Tana ta dariya har bacci ya awon gaba da ita. Washe gari kuwa Anwar ya wuce Lagos wajen aikinsa bayan ya samu sanya albarka daga wajen iyayensa. Ɓangaren Hajiya Talatu ko bata so hakan ta faru ba saboda akwai maganin da boka ya bata.
Akan tilas ya ci abinci kafin mako guda maganin zai daina aiki. To gashi nan kuma ya tafi, don kowan kwana bai je mata ba. Sai message ya mata saboda kiran gaggawa da ya samu. Man kuwa rage kwanakin da za su yi kenan, ba ƙaramin tsorata ta yi batan da Sabirin ta yi ba. Domin ta san ba saduda take ba, hakan ya sanya kwanan su 6 ko gidan wanda bata zagaya ba ta musu ban kwana. Direban ta dama yana nan ya wuce da su, wanda a murna wajen Sabirin har baka. Suna isa gida ko ciki bata shige bata ruga gidansa Affan. Sosai suka hau murnar ganin juna, suna rungume da juna. Affan yana faɗa mata yayin da ya missing ɗinta. Shi ya rakota har gida bayan ya yi wa mamsan da zuwa. Da shi aka taya mam gyaran gidan domin ya yi datti. Wannan karan ma da ya zo satin shi biyu haka ya koma, ba abin da ya shiga tsakaninsu da matar tasa. Sabirin ta kasa ta tsari, babu ta yadda za su keɓe. Sannan ko bacci take yi, inda suka yi niyyar yin wani abu sai ta farka. Cikin satin ne mam ta fara rashin lafiyar zazzaɓi da ciwon ciki. Yau makon ce take sosai, ciwon cikin nata ya matsa mata, gashi ta ki faɗa wa Dad. Sabirin ce da ta haɗo mata ta zauna gefenta. Cike da kulawa ta tallafe ta ta tashi zaune. Sannu mam, ga ɗin. Girgiza mata kai ta ce, "Bari ya ɗallafa mini." Ajiye tea ɗin ce ta ce, "Wai mun ciwon cikin me kike kwana biyun nan? Sannan jikinki ma da zafi fa. Ko dai ciki gare ki, ƙani zaki mun? Dama ina sani. Tun ina ƙarama idan na ce ki yi min ƙani, kike cewa zaki min. Allah ya sa ƙanin ne zaki min ko momi." Sai da ciwon cikin ya lafa mata ta gama haɗa gumi kafin ta ɗauki ruwan tea ɗin ta sha. Kwaɓe fuska Sabirin da ta ce, "Mun baki bani amsa ba. Na Allah yi mai shiru Sabirin, bana son surutu. Sannu to yawa baby. Mami, saura wata nawa ki haihu don na fara shirye-shiryen dinner da zamu da abokaina?" Na ce kai mom ta ce, "Za ki dame ni baby, ce miki ne haihuwa zan yi?" Turo baki gaba ce ta ce, "Ai na sani mana, ba kya so ki faɗa ne kuma bari na je na yi wa da albishir." Ta faɗa tana ruga tare da janyo wayarta. Yana ɗauka a cikin ɗauki ta ce, "Dad, albishirinka. Goro bebin Dad. Mom na da ciki, za ta haifa min ƙani." Waro ido da ya sosai cike da farin ciki ya ce, "Da gaske baby? Wannan albishir kin cancanci tukuici mai tsoka. Ina mom ɗin taki? Maza ki kai mata wayar." Tana dariya ta ce, "Ai da tukuici na kawai shine ka kai ni Dubai da Ingila da Paris tare da Indiya mu haɗu da Aditya Sharma saboda ita ce best actress ɗina." Ta faɗa tana miƙa min wayar. Daga ɓangaren da ce, "Sai da dama ko wannan babban albishir ɗin baki faɗa min ba. Wannan abun farin ciki haka?" Mom ce ta ji kamar mai tai. Wani lokacin sai ta rasa wa ya fi siririta tsakanin Sabirin da Dan. Ya wajen aikin kawai ta ce, "Kamar ya Ya za ki canza magana please? Wata nawa? Kin je asibiti an duba min lafiyar ki kuwa? Wai ko ka karya da Sabirin? Kai yanzu ko an ce maka ina da ciki sai ka yarda? Ana haihuwa ba mahaifa ne? Eh. Sannan ko dai a ruwa ake shan cikin nan ban sani ba. Ka manta shekara 2 rabin da wani abin ya faru ni da kai?" Lokaci guda murna da ta koma ciki a san ya ce, "Ya haƙuri, na manta haka ne sweetheart. Gaskiya ni ma haƙuri na zo ƙarshe. Jibi ki shirya tarbar mijinki, ina zuwa jibi. Sai mu shirya yadda za mu yi da dota." Sosai mun ta ji wani daɗi a ranta. Suna gama waya da ta miƙa wa Sabirin wayarta. Kamar yadda da ya faɗa, ranar ya da Sabirin da mom sosai suka ci kwalliyarsu kamar koyaushe. Idan zai dawo an shirya musu lafiyayyun abinciccika. Sabirin na liƙe da shi tana ta ɗaukin ganin sa. Suna hirar su. Mami ta zuba abinci wanda a baki ya dinga ba Sabrina ta ƙoshi. Ita ma ta ba shi. Mom ce ta ce, "Ni ma ban yarda ba, ni ma a bani." Dariya suka yi. Sabrina ta ce, "To mom, bari mijinki ya baki." Dagowa mom ta mata yayin da ita suka yi dariya cikin farin ciki suka gama dinner ɗinsu. Kafin da kalla agogo, ƙarfe 9 dare.
Sanin yawa momi da ido. Tana ankare Sabrin ta ce, tana ankare da Sabrin ta ce, "Baby, mu je na kai ki gidan su Affan. Samira ce miki kitso, sai ki kwana a can." Jin za ta kwana gidan su Affan ya sanya ta murna har da tsalle. Ta ce, "To mom, mu je." A jiya zuciya mom ta sauƙi har dad ya ce, "Bari na raka ta, ke zauna." Dad ne ya raka ta har gidan su Affan kafin ya rungume ta yana mata bye bye. Ta miki sai da safe ta shige gidan. Affan shine matsayin shine ya amsa sallama, tana shiga suka tafa. Ta ce, "Albishirin ka besti, yau gidan ku zan kwana, za mu jima muna game a tab. Yau sai na gwada maka ƙwarewa ta." Dariya ya ce, "Wayar ki dai akwai caji ko imana? Tun safe na cika ta." Maman sa kwance ta ce, "Au, ba kitsanin da maman ki ta ce ai miki ba za ki yi kenan, game ma kika zo yi." Dariya ce ta ce, "Mama, kitso da daddaren nan sai dai gobe." Tana zuwa fara haka ta jami'a Afan suka zauna a ƙasa suka fara buga game. Hankalin su kwance. Girgiza kai maman sa Afan tana jinjina wannan ƙawancen. Tun yarinta za ta ga ranar da aure zai rawa. Ta san dai za a sha kuka. Kashe wayoyin su mom suka saboda gudun wata matsala. Bayan komai ya lafa kamar sarar momi ko da yaushe ba ta kwanciya ba ta yi alwala ba. Zuwa ta ta ɗauro alwala ta ko wani baccin daɗi ne da ya jima bai irin sa ba ya kwashe shi. Ba irin yadda man bata yi ta tashe shi ba akan ko alwala ce ya tashi yayi. Amma ya ƙi, haka ta haƙura suka kwanta. Ɓangaren Sabrina sun kwanta ƙarfe 11 ita da Samira. Ta ji ta kurma wani uban ihu. Yayi Afan manya da ƙyar suka rarrike ta, zabura kawai take tana wasu maganganu da ba san ma wani yare ba ne. Gashi kanta ga baki ɗaya warware. Zabura take sosai tana neman fuzgewa. Maman sa Afan da ihun ya tashe ta. Da ita aka haɗa aka dinga tofa mata addu'o'i tare da sanya karatun Alƙur'ani. Wani irin gunjin kuka take tare da jujjuya kai tana hawaye. Addu'o'i sosai aka shiga tofa mata, da ƙyar suka samu wajen ƙarfe 1 abin ya lafa. Ta fara sauƙi a jiya zuciya kafin ta lafiya jikin maman Affan. Ta koma bacci kamar ba ita ce ta gama fuzge-fuzgen nan ba.